Alhamdulillah jama'a, dakarunmu, dakarun musulunci na Lebanon, wato dakarun Mai Nasara, suna nan suna ta caza wa ƙasar mamaya kai a daidai lokacin da suke iban dubunnan gawawakinsu, a lokacin da suke yunkurin fafatawa a bakin bodar Lebanon da kuma wasu yankuna da suke ta ƙoƙarin cewa sai sun mamaye wannan yankuna. To fa yanzu haka dakarun Mai Nasara sun ajiye missile a gefe, kuma sun ajiye jirage marasa matuka a gefe, kuma sannan sun daina fitowa suna yin gaba da gaba da dakarun Mai Nasara, saboda irin yadda dakarun Mai Nasara suke fitowa da ɗaruruwan sojoji da kuma dubunnan motocin yaƙi da kuma bataliyoyi na ƙoƙarin yadda za su yi su mamaye arewacin Lebanon ɗin nan da kuma kudanci, wanda suke kyautata zaton cewa wai a nan dakarunmu, dakarun musulunci suke kai musu wannan manya-manyan hare-haren. Daidai lokacin da dakarunmu, dakarun Mai Nasara, dakarun Mai Nasara suka fito da wani sabon yaƙi wanda a yanzu haka yana caza wa duniya kai kuma yana caza wa ƙasar mamaya hankali, a daidai lokacin da suka fito da wani jirgi marasa matuƙi, jirgi, wato jirgi mara matuƙi ɗan ƙarami wanda ake za ku ga ana yawan amfani da shi, ko 'yan drama ko kuma 'yan TikTok za ku suna amfani da shi. Amma sai dai shi wannan jirgin ba irin wancan jirgin bane. Wannan jirgin yana amfani da rana, sannan kuma wannan jirgin ba iya hacking ɗinsa kamar yadda suke ƙoƙari su ga sun yi hacking ɗin jirgin marasa matuƙa, ko kuma sun katse wata sadarwarsa, ko kuma sun kakkaɓe missile ɗinsu. Shi wannan jirgin baka isa wai wata kwamfuta ko wata na'ura ta kawo ƙarshen shi ba. Sannan kuma dakarunmu, dakarun Mai Nasara suna daga cikin rami, daga cikin rami za su yi control ɗinsa, su je su nemi dandazon inda dakarun mamaya suke, ko a cikin mota, ko a tare, ko kuma a daidai lokacin da suke fafatawa, ko kuma a daidai lokacin da suke ƙoƙarin yin mamaya a wani gurin. To za su yi amfani da ƙananan jiragen nan a lokaci ɗaya suna sako sama da 100, wani lokaci 200, za su dinga seta su suna zubar da su. Kuma kowane zubar da su da za su yi, sai sun kawo ƙarshen sojojin mamaya. Idan 10 ne ga baki ɗaya sun tashi da su, idan 100 ne sai sun tashi da su. To wannan abin ya tilasta wa ƙasar mamaya da janyewa daga bakin wannan yankin na kudancin Lebanon da arewaci. Amma a yanzu dakarun mai nasa, dakarun sojojin mamaya sun fito da wata dabara na ƙoƙarin su sa wai motocin su raga, yanda koda wannan jirgi marasa matuƙa dakarun sun harbo wannan jirgi, koda dakarun sun harbo musu wato wannan jirgin mara matuƙa ɗin nan, to koda ya faɗi bom ɗin ba zai tashi ba, sai dai kawai wai ya wai raga ta ji mahaukata fa. Yanzu ku duba yadda suka yi wa motocinsu. Yanzu wannan motocin ne za a harbo maka bom? To Allah na tuba, ko da ba jirgi marasa matuƙi ne. Kuma sun manta da cewa da jirgi mara matuƙin da wannan jirgin mai amfani da hasken rana da kuma shi bom ɗin da yake jiki da shi, ba su tunanin cewa remote ne a hannunsu ba, za su iya danna shi ma yana sama ma ya fashe shi kaɗai, ba sai ma ya faɗo ba. To dai batan basira ya riga ya bata musu. Yanzu haka sun canja motocinsu, sun canja musu, sun sa musu raga-raga. Irin wannan abin da still lokacin da ake faɗan, a lokacin da dakarun musulunci na Gaza suke faɗa, sun taɓa kawo irin wannan, sun taɓa tunanin irin wannan tunanin, abin kuma ya zama na banza. To dai a yanzu ƙasar mamaya ta rantse da Allah sai ta ka ƙarshen dakarun Mai Nasara, kuma dakarun Mai Nasara sun rantse da Allah su ma sun ka ƙarshen sojojin ƙasar mamaya, tunda a kullun a yanzu ba a yi sojojin mamaya ba, za a yi sama da 100. Su kuma sun rantse da Allah sai sun yi ƙoƙari sun mamaye wannan yankin. Su kuma sun dake, sun jajirce akan yankin su da ƙasar su. Yanzu ba sa ma fita, suna laɓe kawai, sai dai a ga ɗaruruwan wa'annan jirage marasa matuƙa, sannan kuma suna kai manya-manyan hari a group group ko kuma da motoci motoci na ƙasar mamaya, kuma suna samun nasara. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a. Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai, a haɗa da su a gama da su.